Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani ajinmu na koyon kwamfuta da yaren Hausa, inda muke cikin Microsoft Word. Idan ba ku manta ba, a baya mun yi ɓangaren font, yau za mu shiga segment na, ko kuma wani ɓangaren abanan paragraph a cikin Microsoft Word. A Microsoft Word sun sa abubuwa da yawa a ciki da ƙashin wannan ɓangaren. Inda daga farko idan kuka kalla a nan wurin, gashi nan, wannan shine inda suka ware paragraph. To, a layi na farko na paragraph za ku ga nan, idan na ja mouse ya zo kan nan, za ku ga ya samu bullets. Na gaba ya samu numbering. Na uku za ku ga ya samu multi-level lists. Na huɗu za ku ga ya sa decrease indent. Na biyar za ku ga ya sa increase indent. Yau zan yi na ɗaya, biyu, uku. Ajinmu na gaba zan ci gaba daga kan wa'annan na gaban. Idan kuka kalli wannan rubutun operating systems, wayannan duk 'ya'yan shi ne. Linux shine babban dan wannan. Ubuntu, Linux Mint, Android da Kali Linux duk yara ne ga Linux. To, yanzu ina so ya selecting wayannan gaba ɗaya. Misali, in na selecting ɗinsu na ba su bullet, za ku gaba ɗaya ya yi musu ɗigo-ɗigo, gashi nan. Idan ina so in cire na ƙwaya ɗaya, zan zo kan shi ne, sai in sake clicking akan wannan. Kun ga ya cire shi, za ku ga ya mai da shi baya. Bari mu mai da shi. So idan muka zo muka clicking wannan drop down arrow din, za ku ga me zai sa. Za ku ga options nan da yawa. Ga wannan, za ku ga cycle ne bayan wannan dot din mai kauri, da cycle ne mai kauri. Next za ku ga wannan kamar cycle ne da yake bai da kauri sosai. Sai wani duk gasu nan, za ku iya play around with them, za ku iya da dubban kansu ga yadda suke. Next za mu tafi na gaba. In muka sake selecting ɗinsu gaba ɗaya, za mu tafi na numbering. Mun yi clicking akan numbering, ga su nan, za ku ga ya mai da su daga 1 zuwa 10. Shi ma idan muka clicking wannan drop down menu din, za ku ga ya ba mu options. Akwai none wanda zai cire gaba ɗaya. Akwai wannan 1 2 3 din wanda za ku ga ya sa 1, sai sa full stop, sai sa 2, sai sa full stop. Na uku kuma zai cire full stop din, sai amfani da bracket. Na huɗu zai koma roman. Na biyar kuma zai koma ABC in capital. Haka haka duk gasu nan. Sai next one wanda suke maganar multi-level list. Shi multi-level list ɗin nan, advantage din shi shine, yanzu ba mun yi maganar, mun yi selected din Linux, Ubuntu, Mint, Android, Kali Linux, Windows gaba ɗayansu akan abu ɗaya ba. To, yanzu bara mu gwada selecting din waɗannan su kaɗai. Sai mu zo multi-level list, a ce mi selecting wannan muga. Kun ga ya kulla shi baya. Idan ka ga rubutun a haka, kada ka san cewa Linux shi na farko, sai Windows. Ga one ɗin, za ku ga yanda indenting ɗin shi ya mai da shi haka. Za mu zo mu selecting Windows ɗin shi ma, ku ga yanda zai yi da su. Mun tafi multi-level, mun zo mun yi selecting na 1 2 3 ɗin shi ma. Kun ga a haka yanzu abin ya fi tsari. Operating system shine oga kwata-kwata, Linux ɗansa ne. Ubuntu, Linux Mint, Android, Kali Linux su kuma jikoki ne ga operating system. Shi yasa kuka lura, za ku ga shi Linux ɗin yana number 1. Number 2 kuma an tafi Windows. Windows shi ma ɗa ne ga operating system, shi yasa yake kan seti ɗaya da Linux, kamar ƙani yake a wurinsa, ko ɗan uwa dai ko ƙani dai da aka ɗauka daidai ne. Sai Mac, za ku gan shi ma shi kaɗai ne. Za ku gan su gaba ɗaya a seta suke su uku na Linux, Windows da Mac. Wayannan kuma wanda aka sako ƴaƴan da jikokin operating system ɗin, za ku gan su da kowanne ya ja gefe ya yi numbering gidansu. Wannan shine multi-level lists. Na yau kalla a nan, kamar yadda na faɗa ɗazun dai, yanzu idan ga ma zan iya canja wannan ya koma shi kaɗai. Bari ku gani. Kun gani, su kaɗai sun koma dot. Idan ina son canja style ɗinsu, zan iya haka in mai da su cycle. Za ku ga duk wanda na taɓa, ɗan uwansa yana canjawa. Bara mu gwada na Ubuntu nan maganin shi ma, shin shi ma zai canja? Kun gani, shi ma yana canjawa. Kun gani, na Ubuntu ne kaɗai, saboda family ɗin shi muka taɓa, ɗaya daga cikin family ɗin shi muka taɓa. Suna da zumunci matuƙa ta yadda duk abu ɗaya daga cikinsu idan ka taɓa, ɗan uwansa wanda sai kan layi ɗaya zai canja. Bara mu zo kan, kun ga muka select Roman figures akan na Windows, kun ga su kaɗai Windows sun koma wannan Roman figures. To, ajinmu ne yau kenan ya kammala, sai mun sake haɗa wani shi na gaba. Ga mai tambaya zai iya bin mu ta comment. Jazakumullah.